والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa mun samu halartar wannan fili na maulidi a wadda na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ke gudana a ƙofar babban shehi daga shehunan wannan gari, a Sheikh Muhammadu Nuri, a kamar yadda yake tafiya sunan a yau. Alhamdulillahi, a duk wanda ya tsaya a wannan guri ba abin da ake tsammanin ji daga gunsa sai wani ɗan abin da ba a rasa ba game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin gurin zaman gabaki ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma shi yasa za mu ga a duk juyi idan kana so ka ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ji kamar an taro kutubu sira, kamar kutubu siyar ɗin gaba ɗaya suna gabanka, to ka ɗauki Maulana Shehu Ibrahim Inyass ka ajiye a gabanka. Insha Allah kuma rabbi za ka ji duk abin da ba ka tsammani, kuma za ka ji abin da kake tsammani. An samu wani mawaƙi da yake yaba wani daga cikin ɗan uwansa da suka rasu, yana faɗin cewa: "Alimma ala ma'ani wa qula li qabrihi saqatal gawadi marba aw summa marba." Yana cewa abokansa su sauka ta gurin wani kabarin wani mutum da ake ce masa Ma'ani, su je su tsaya a wurin su gaishe shi, su faɗa masa cewa giragizai na ruwa sun shayar da shi lokaci bayan lokaci. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim da ya ji yadda wancan yake faɗa, da kusan shi shehu ba shi da wanda yake so kamar Annabi Muhammad. Don haka duk juyi idan za ka ji wani ya yaba wani manzon Allah, to sai ka ga shehu kuma ya ɗau yaban, ya yi yaban irin na wannan mutumin yadda shi ya ɗauki salonsa, sai shehu ya ɗau salon sai ya aiki da shi akan manzon Allah, sai ka ji salon shehu ya fi na wancan bawan. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: "Halimma ala qabril muhit wa tatruka sawaqiya la tujdi jama'an liman shaka." Sai ce: "Fa a'ani habiballahi Taha Muhammad." A nan gurin shehu yana cewa halimma, ya ku taron jama'a, ku sauko ala baharil muhit, ku zo ga wani kogi wanda shi wannan kogi ya kewaye duniya ne gaba ki ɗaya. Kusan duk inda aka ce kogi, wani abu ne wanda yake cika idon mutum, kuma yake sa mutum ya ji tsoro, kuma yake sa mutum idan ya saba ganin sa ya ji ya burge shi. Kusan haka Annabi Muhammadu yake. Idan ka saba kallon manzon Allah lokaci bayan lokaci, to in ka ga manzon Allah sai ka ji ba ka sha'awar ka ɗauke idan. Sai dai kuma shi mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Alfazazi ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama bahiyun bahibun lam tu'ayinhu buqulatu. Ya ce Annabi Muhammadu mutum ne mai kwarjini, mai cika ido, wanda ƙwayar ido ba ta samun dama ta ƙura masa kallo. In ka kalla Annabi Muhammad, to jira ɗan wani lokaci, dole sai ka sunkuyar da kanka, saboda yadda hasken Annabi Muhammadu zai ɗauke ka, ba za ka iya jure kallon kwarjini ba. Don haka shi a nan sai Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: ku zo jama'a, Idan ruwa kuke buƙata za ku sha, ku zo ga wani kogi, wannan kogi ya kewaye duniya ga baki ɗaya. In buƙata kake yi ta ruwa, Shehu ya ce to la tujdi jama'an liman sha. Duk wanda yake buƙatar ruwa, Shehu ya ce to alimma ala baharil muhit, ga Annabi Muhammad, shine kogin da ya kewaye duniya gaba ɗaya. Sai Shehu ya ce wata turka sawaqiya, duk yan guraren shayarwar ruwa, wani kwari, wani irin gulbi ko dam ko wani abu, Shehu ya ce ku bar irin waɗannan gurare, ku zo ku tsaya ga Annabi Muhammadu. Shehu ya ce domin wa'incan ba za su kashe muku kishirwa ba, ka zo nan gurin, a nan ne kishirwar ka za ta mutu. In ka kalli wannan, sai ka ga yaya Shehu ya ɗauki wannan magana tasa, ya yake aiki da ita. Sai ka duba inda Shehu yake faɗi ga masu aikin hajji. Shehu ya ce muradu hajijil baqirati jami'uhum jinanun wa azwajun min al-huri wal kawar. Sai Shehu ya ce wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzilu ardan kana biha wa sayaqul. Shehu ya ce da yawan mutane suna zuwa aikin hajji, wane ya tafi aikin hajji zai roƙi buƙatarsa, wane ma ya tafi aikin hajji mai tireloli zai roƙa, mai kuɗi zai roƙa, mai roƙon aljanna da 'yan matan aljanna zai roƙa, mai roƙon a masu hidimta masa. Shehu ya ce zai roƙa. Sai Shehu kamar ya ce, a to wa'innan mutanen kowa ya hau albakira, jiragen ruwa, sun hau sun isa zuwa ga Saudi Arabia, sun je sun yi aikin hajji, ga abin da suka roƙa. To idan Shehu ne kuma idan ya je, yaya aikin hajjin sa yake kasancewa? Shi ma Shehu yana zuwa ne kawai ya roƙi abubuwan rayuwa? A Shehu sai ya ce mana shi wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Shehu ya ce ni kam nakan zuwa ne idan na je dinga sa ido ina kallon me Annabi Muhammadu ya gani. Duk abin da Annabi Muhammadu ya gani, Shehu ya ce to idan na gan shi, ni sai in ji zuciyata ta yi sanyi, buƙata ta ta biya. In an ce wannan dutsen Safa ne, Shehu ya ce zan hau kan dutsen na ga dutsen. To idan ina kallonsa, ba ni ina kallonsa a dutsen Safa kawai ba, a ina kallonsa a matsayin abin da masoyina ya gani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ni ma yanzu shi nake gani. In ya ji yana shan ruwan Zamzam, to zai dinga jin cewa abin da yake sawa a bakin sannan, to Annabi Muhammadu fa wata rana ya taɓa shan wannan ruwa. To irin wannan aikin hajji, aikin hajji ne na manyan bayan Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka soyayya ce ake yin ta mai tsari, soyayya ce ake yin ta cikin ilimi, kuma soyayya ce wanda ake yin ta ta wuce soyayyar 'yan tatata a cikin tafiya. Don haka idan ka kalli Shehu Ibrahim, shi ya sa sau da yawa masoyansa wanda suka gan shi suna cewa in ka gan shi gaba ɗaya yanayoyin Annabi Muhammadu zai dinga tuna maka, saboda kullum bukatarsa ya zai ya kamanta kansa, yaya za a yi ya kwaikwayi Annabi Muhammadu. Shi yasa ai za mu ji a wani baitinsa yana faɗa cewa ne a iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman, sai ce fal masiru baqi. In dai an ce Annabi Muhammad ya dakata a guri, Shehu ya ce a nan za mu tsaya. In kuma an ce Annabi Muhammad ya tafi, ya ce to bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin wanda suke bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yadda Allah ya tara mu a wannan guri, Allah ya tara mu a aljannatul firdausi haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.